Wani mutum ya yi magana akan Tchiani, ya ce duk shi ne sanadiyyar halin da Nijar ta shiga yanzu. Sannan ya yi magana akan wata gidauniya da Tchiani ya buɗa inda ake buƙatar kuɗin 'yan ƙasa domin a yi aiki, duba da cewa suna da matsalar kuɗi yanzu. Ya nuna duk wannan hauka ne. Ya ce zaman lafiya shine a miƙa wa Bazoum mulki, sai shi Tchiani da ya yi juyin mulki ya fito ya ba da haƙuri a gaban jama'a. Ta wani ɓangare za ku ga cewa duk abin da wannan mutum ya faɗa duk shirme ne. Gashi nan ku saurara da kanku sai ku ba da ra'ayinku.
Wannan sojan sakaran soja. Ai ku ba Bazoum mulki, a komo da Bazoum shine zaman lafiya. Kuma ina so kullum ina faɗa a Najeriya, idan waɗannan 'yan ta'addan suka fi ƙarfin waɗannan sojojin, kuma wallahi sun fi ƙarfin su, idan aka ce su suka juyin mulki mun shiga uku mu Najeriya. Shikenan makamai daga Libya, mota mota za a ringa kawo 'yan ta'addan cikin Najeriya, su zo su sake galaba mu, su busa musu rai. Sauran 'yan ta'addan su 'yan uwansu da suka karɓa mulkin Nijar su zo su busa musu rai.
Ta'azzara ko taɓarɓarewa ba.
To ai wannan sakaran shugaban ƙasar, wannan shugaban ƙasar na sojan nan shi ya jawo duk wani bala'i da ya faru a Nijar. Yanzu magana da nake maka an kasa biyan su albashi.
Su
Ka san su sojojin, a ɓangaren sojoji akwai ɓangare biyu, akwai masu jar hula, akwai kuma masu koriyar hula. To yanzu masu jar hular su ne gwanayen yaƙi, yanzu babu kuɗi ba a biya su ba, sai aka fara biyan waɗannan masu koriyar hula. Saboda rashin basira ta wannan sojan, wai yanzu ya buɗe account, wai 'yan ƙasa su kawo gudunmawa, kowa ya kawo gudunmawa don kishin ƙasa, i ringa sa kuɗi wanda za a biya sojoji albashi. Dan Allah in ban da wawan soja waye zai yi wannan? Waye zai ɗauki kuɗinsa haka kawai ka zo ka ɗebe tsaro gaba ɗaya, ka zo ka sawa kanka, ka bar talaka ba su da security, sojoji ana kashe su. To yanzu wani bayani ma da soja i gaya mun, ca ice mana su fa ba za su je su tunkari 'yan tawayen nan ba. Na farko ba a biya su albashi ba, sannan na biyu ba su da makaman irin waɗannan, watan waɗannan 'yan ta'addan, don su ba 'yan tawaye ba ne, 'yan ta'adda ne, amali ne da 'yan tawaye sun kusa canje ƙasar, kuma soja ne yake mulki. Da yadda Allah da kanan zuwa sati biyu sai an kifar da su, saboda an fi su ƙarfin imani, an fi su ƙarfin makamai, sun zo ne don su azurta kansu. Wai wannan soja ya zo wai ya sa gidauniya, har da wani buɗe akawun na banza. Waye zai zo ya sa maka kuɗi? Mutum mahaukaci ne shi? Haka kawai ba shi da kishin ƙasa, ƙarya ike.
Ba kishin ƙasa ba ne misali. Su al'ummar da za su sa.
To su mahaukata ne su ya zo don kishin ƙasa ne? In don kishin ƙasa ne, mai dalilin da ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum, gwamnatin da mutanen Nijar suka zaɓa da kansu, in ban da hauka irin na wannan sojan da shi da ƴan koransa? Haka kawai sai ka zo ka ce wai a taimake ka, an ƙi a taimake ka, ba za a taimake ka ba. Kai da kana da kishin ƙasa da ba za ka yi wa mutanen Nijar juyin mulki ba, abin da suka zaɓa. Ka ji sakare ko yawo baya iya yi. Yanzu gashi na sojoji su ma idan ba su wasa ba za su je wajen yaƙin ba. Shikenan idan 'yan ta'adda suka zo suka mamaye Nijar, tunda yanzu kana cewa mutum 20 da wani abu, yi bayan kwana 4 da ya wuce mutum 180 aka kashe soja, yanzu kuma gashi an kashe 20.
Ka samu ƙididdigar ko kuma alƙalman daidai?
180, na samu alƙalima daidai don Allah.
A can Nijar ɗin?
A Nijar ɗin. Kuma 'yan wannan nan 'yan ta'adda ne, 'yan Boko Haram da 'yan IC. Kuma wannan shine ya kawo wannan dalilin wannan shashashen sakaran shugaban ƙasar na Nijar. Babu yanda za a yi ka ce kana ƙaunar Nijar, ka zo ka tare. Kuma tun da na ga dama bai yarda da Allah ba, na ce Allah sai ya yi fushi da shi. Kai ka ga bokayen da aka tara da bunsurai, an kirawo su da zakaru da wane ne. Ka je ka duba TV za ka gani. Tibin ƙasa fa, saboda gafalalle ne wannan shugaban ƙasar. Wai watan Allah ma ba zai taimake shi ba, amma bokaye ya kirawo da wasu masu jigide-jigide sun yi wani murɗe-murɗe a jikinsu na banza da wofi, da wasu tamaru an kawo ana jan akuyoyi da wasu jajayen zakaru da sauransu. Na ce lalle wannan shugaban ƙasar tambaɗaɗɗe ne, tunda baka yarda da Allah ba, na rantse da Allah Ubangiji sai ya nuna ma shi kumfa ya kunne. Ka ƙi bin ƙa'idar Allah, ka je ka ɗebo 'yan boka sun zo sun hau TV ta ƙasa suna bayani, suna surkullansu. Wannan duk musulmin da iya da ya haɗa Allah guda biyu ya haɗu da masifa. Shi yasa wannan sojan ka haɗu da masifa da kai da ƴan koranka. Na rantse maka da Allah ba za ka kai labari ba.
Haka za ka gansu ba da jigidarsu da komai, 'yan boka suna su wane ne, su wane ne, su wane ne, har da mataimakinsa saboda sakare ne a kusa da bokayen. Kaga sun yi Allah da su. Allah ba zai bar ku ba, Allah sai ya ture ku.
Ka sani ko irin al'ada ce, tunda kuma wani lokacin idan ana wani abu na al'ada.
Dan Allah ka dan Allah, idan ana maganar addini, ka daina maganar al'ada. Kar ka shiga hurumin Allah. Saboda daɗin hira isa ka ɗauka kanka zanubin da ba za ka iya kai shi ko ina ba. Wannan sojan sakaran soja, ai ku ba Bazoum mulki, a komo da Bazoum shine zaman lafiya. Kuma ina so kullum ina faɗa a Najeriya, idan waɗannan 'yan ta'addan suka fi ƙarfin waɗannan sojojin, kuma wallahi sun fi ƙarfin su, idan aka ce su suka yi juyin mulki, mun shiga uku mu Najeriya. Shikenan, makamai daga Libya, mota mota za a ringa kawo 'yan ta'addan cikin Najeriya, su zo su sake galaba mu, su busa musu rai. Sauran 'yan ta'addan su 'yan uwansu da suka karɓa mulkin Nijar su zo su busa musu rai. Shi isa
Ayo, ba muna da boda ba, iyakoki in aka rufe aka datse ba shiga ba fita, ta ina za a iya shigo mana?
do to ai kai abin da yasa kai baka yawo ne a duniya, shi yasa baka san bodan Najeriya ba. Ai rariya ce bodan Najeriya, rariya ce, billahi azim.
Kana nufin babu jami'an da suke lura da ita ne
Ba jami'an tsaro ba, ba duk boda ake rufewa ba. Muna kana da bodoji wajen dubu nawa a cikin ƙasa, amma yanzu ina jin kwata-kwata wacce kake da ita wacce take aiki zaka samu jami'an tsaro ba ta huce ina jin guda 300 da wani abu ba ko 400 da wani abu, a dubu da wani abu.
a cikin ƙasar? A dubu da wani abu.
Kuma idan waɗannan sojoji, idan waɗannan 'yan ta'addan suka zo, makaman sojojinmu da makaman ma'aikatanmu ba su da inda za su iya kariya, gudu za su yi. Sunan Nijar yanzu ba gudu suke yi ba, makaman ya fi ƙarfinsu. To idan Bola Tinubu ya sake bai ɗauki matakin a gama da waɗannan sojojin ba, wallahi idan waɗannan 'yan ta'addan suka karɓa gwamnatin Nijar, to ina tabbatar maka za a ringa zugo mana, za a ringa shigo mana da makamai daga Libya. Ba mutanen arewacin Najeriya suna cewa 'yan gudun hijira wane ne wane ne ba, ba ma fata. Amma tunanin waɗanda suke cewa in an yi juyin mulki za a samu yawan mutane, za a samu menene, to shikenan 'yan ta'adda sa zo su karɓa gwamnatin Nijar ɗan a hannun sojoji. Sannan ku kuma mu ga inda za ku yi, mu ga surutun banza da kuke yi, ku ce wai ba za a yaƙe su ba. Dan me ba za a yaƙe su ba? Yaƙin zamani ne, ruguza gidan za a yi. Kowa ina bacci a Nijar lafiya, sai dai ka ji an ce an fito da Bazoum an kama wannan shashashan shugaban ƙasar. Kuma dama na faɗa, wallahi komai daɗewa, in ma ka rufa kanka asiri ka zo ka zauna da ECOWAS, abin da ka yayyaga ka ɗiɗɗi ba dama watan ha'inci ne ya kawo ka ba kishin al'ummar mutanen Nijar ba. Ka ce to ai mini gafara, ai mun doka wacce zan fita lafiya ko in zauna a ƙasata, shine mafi alheri. Amma na rantse maka da Allah, ko ya yadda ko kai ya yadda, inda izo i karɓi watan mulki da ƙarfin bindiga, to ba na so ECOWAS 'yan ta'adda su zo su karɓi mulki a Nijar da bindiga, ECOWAS su karɓa mulki. Idan kuma ba haka ba, to shikenan, ina tabbatar maka Nijar ta shiga bala'i fa babba, ina gaya ma.
Amma kwamanda, mu kalli abin nan daki-daki, tunda magana kake cewar soja ya sauka a maidawa shi farar hula Bazoum kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wanda idan ka kalli misali har za a kai ga jallin soja yana mulkin ƙasar, a je a cimma sojojin ƙasar. To ina ga idan farar hula ne wanda shi ba ma shi da hikimomi ko dabarun yadda zai yaƙi wa'annan 'yan ta'adda
Wa i gaya ma lokacin da ya hau shugaban ƙasa ya Nijar take? Lokacin da i karɓe ta shekara 2 ba kaɗan ya ta zama. Hatta su 'yan da ƙayar bayar sun riga sun san cewa Bazoum da gaske yake yi. A yanzu wannan saboda ta'addanci irin na wannan shugaban sojojin na Najeriya, shugaban sojoji na Nijar. Haka fa yasa aka je aka yi kamfin ɗin yara matasa waɗanda jahilai ne, wanda ba su da basira, ba su da komai, watan ana wayan musu da kai, ana nuna musu kishin ƙasa da nuna musu kishin kansu. Amma da yake gafalallen shugaban ƙasa ne, bai san abin da yake ba, bai da basira da kiki, sai je i buɗe waɗannan mutum 800 ɗin. Su ne yanzu suka sake suka shiga cikin 'yan wannan ta'addan, ake irin wannan wata gangano gorin mata. Sojoji sun ce na Nijar ba za su shiga ba, za su iya taron su ba, saboda ƙasar ruwa baya tsami banza. Akwai waɗanda suka ɗaure musu gindi
a cikin mutanen ƙasar kenan ko
a cikin watan a cikin Afirka.
To kuma kar a zargi kuma fa shi gwanin naka wanda yanzu shi Bazoum ɗin, tunda yanzu an ce ma
Waye gwani? Bazoum yana rufe yanzu, duk bodar Libya da take buɗe ake shigo da makamai kamar kanya daga ƙauye zuwa birni. Sannan ka zo ka ce wani wai mane ne? Ina za a je? Ba inda za a je. Magana ce ta a komo da Bazoum, ECOWAS su komo da Bazoum. Bola Tinubu, dole sai kun tsaya kun yaƙi wannan sojan, babu wani magana cewa wai ba za a yaƙe shi ba. Shi ya yaƙi mutane sama da miliyan nawa? Shi dan me ba za a yaƙe shi ba? Waye shi?
Amma to gashi kuna fa samun nasara a kotu, gashi an ce shi kansa ɗan gidan Bazoum Salim, an ce kotu ta ba da umarni a sake shi daga kamun da aka yi masa.
Eh, to
Wannan ba za ku yaba wa jami'ai a ƙasar ba?
banda mahaukatan sojoji ma, haka kawai ku yi garkuwa da ɗa, ku yi garkuwa da uba, ku yi garkuwa da uwa. Shashashai waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Mai ne za ku yi garkuwa da su? Kun yi garkuwa da Bazoum akan ya kare mutuncin Nijar da al'ummar Nijar, ku kuma Allah ya yi garkuwa da ku saboda baƙin zaluncin ku da ba kwa san ƙasar. Wannan shine. Daga baya ina so in gaya ma, wallahi wannan yaƙin da na ɗauka na magana sai an komo da Bazoum, burin 'yan Nijar zai cika nan kusa bi iznillah, sai an komo da Bazoum insha Allah.
Me yake haskawa haka wannan misali?
Saboda ina haska mana abubuwa da Ubangiji yake cewa duk wannan aka zalunce shi idan yayi addu'a ba ta da hijabi. An zalunci Bazoum akan haƙƙin mutanen Nijar, kuma addu'ar da yake da addu'ar da muke da addu'ar da mutanen kirki mutanen Nijar suke, ba ga falalu ba, jahilai waɗanda suke cikin wannan birnin Yamai din suke ƙarawa barna dawaki don abin da ake ba su wannan jaka biyu jaka uku suke zuwa suke zanga-zanga, 'yan zaman banza na cikin Yamai. Amma duk sauran jihohin guda bakwai wallahi ba mai son wannan sojojin, saboda kowa ya san sun kawo bala'i, sun kawo yunwa, sun kawo rashin kwanciyar hankali, sun kawo tajarima, sun kawo kashe sojoji ba gaira ba dalili. Shi yasa Allah baya zalunci. Addu'ar wannan aka zalunta da ikon Allah, insha Allah kwanan waɗannan sojojin ya kusa ƙarewa a mulki. Allah zai fatattake su da ƙarfin ikon Allah, kuma ba za mu fasa yi musu addu'a, muguwar addu'a ba, domin abin da yasa tunda ba su yarda da Allah ba, sun yarda da 'yan bori, sun yarda da bokaye, saboda batattu ne ga falallu. Sun zo sun hada da malamai wai da bokaye, a yanka akuya, a yanka zakaru, shashashai.